Salamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Abun da yake faruwa yau a social media a kuma gidajen yaɗa labarai shine na cewa suke nuna kawai wutan da ake ma Iran, ba su nuna wutan da Iran take ma wannan ƙaramar ƙasar Isra'il. A duka shafuffukan labaru, in ka je ka diba ko talabijin sun ka diba, zaka gani kawai Tehran ce ake dibawa tana ƙonewa. In ka shiga X, in ka shiga wurin labari a internet, ba su barin ka ka kalla, sun canza algorithm su turawan nan. A gaskiya abun da yake faruwa, rahoto da yawa ya hito na cewa Iran sosai ita ma tana yin yaƙinta, tana nan cikin Tel Aviv da wurare daban-daban a Isra'il. Iran tana kai har-hare kuma tana cin nasara, har da cewa ta ma karya wani juz'i na system kin tsaron ƙasar Isra'ila. Kafin mu yi nisa, sai mu saurari bidiyo guda biyu. Na farko na shahararren ɗan majalisar ƙasar Amurka wanda ake kiran shi Lindsey Graham, wanda shekara da shekaru ya yi a cikin Congress kin ƙasar Amurka. Yake cewa yanzu tafiyan da ake nan yaƙi ne ake na addini. Ku saurara da kyau. Yaƙi ne ce ake yi na addini. Ya ce su yanzu abin da suke niyya su yi shi a Middle East, za su canza tarihin Middle East ne na shekara ɗaruruwa masu zuwa a gaba. Yaƙi na addini ya ce suke yi. Wani addini suke yaƙa? Addinin Musulunci. Kenan suna so su shahe addinin Musulunci daga Middle East. Middle East nan ne ƙasashen Larabawa, Middle East nan ne center kin addini na Musulunci. Kenan Kaaba a Middle East take, za su shahe kenan duka wani abu ko kuma wasu ƙasashe masu ƙarfi. Ba za su je su yaƙi Ka'aba ba, su karya Ka'aba. A yanzu dai ba su da wannan tunanin. Amma idan sun karya duka wata ƙasa mai ƙarfi ta Musulunci, sun ɓata mana al'adunmu, kenan sun ci nasara a Musulunci. Wannan shine program kinsu, shine abun da suke so su yi. Shi kuma na biyun wani kaman za a ce malamin Yahudawa ne, tun da rabbi ne, irin malaman su na wanda suke zama a cikin synagogue su suke bayani. A cikin wani bayani da aka same shi a bisa kamera, ya ce a wannan har-haren da bama-bamai suna tashi nan da can, nan da can tsakanin Iran da Isra'il, ya ce shi a ganin shi Isra'il sai ta bugi kanta, ta je ta bugi amma masallaci shahararre a Masjid al-Qudus. Ta je, ya ce Isra'il ta tada bom da kanta, ta bugi wannan wurin, ta ɓata shi, sai ta ce 'yan Iran ne suka ɓata wannan wurin. Masallacin Qudus masallaci ne mai matuƙar muhimmanci ga musulmi da kiristoci gaba ɗaya. Ya ce in aka yi haka, sai Larabawa su je su samu suna yaƙi da Iran. Ya ce shi wannan malamin Yahudawan, ya ce zamani ne da suna rayuwa da lunatics. Lunatics amma mahaukaci, mutum wanda bai san me yake ba, mutum wanda ba cikin hankalin shi. Kullum haka suke kiran musulmi. Kenan yana nufin da Larabawa da musulmi mutane ne wanda ba cikin hankalinmu muke ba, ba mu san me muke ba, ba mu da hankali. Ya ce kenan sai a haɗa faɗa tsakanin Iran da Larabawan nan. Ya ce shi har yanzu lokaci bai ƙure ba, tunda su duka abin da zai kawo musu amfani, da zai kawo musu nasara, za su yi. Mutanen nan ba su da zancen wai suna tafiya ne da wani adalci. Daga ministan tsaro na ƙasar Amurka da kanshi ya ce lokaci ne yanzu na yaƙi wanda za su shahe duka wani musulunci a Middle East, kuma za su zo su yi ginin temple kinsu na uku na Yahudawa. Wannan cikin system ne suke da amma na tarihi mai tsawo, wanda akwai wani projet da suke da suna sosai su kama
Projet na Greater Israel, projet na Israel babba wanda dukanta ta shahi
dukka wa'innan ƙasashen da suke kusanta, daga Egypt har can zuwa Iran, har wajen Iraq, har ma wani juz'i na Saudiya, duka abubuwan da ya taɓa su, wanda suna so wurin nan sai sun mallake shi, suka ce ƙasar Yahudawa ce wanda Allah ya ba su. Yaƙi ƙarara ba su ɓoyewa na addini da suke yi contre addinin Musulunci. Alal aƙalla mu yanzu kan, musamman ma maganar ƙasashen Afirka, ban mu da dama wai mu ɗauki makamai mu je mu yaƙi, amma alal aƙalla mu haɗa kanmu mu yi addu'a dan Allah ya ba musulmi nasara a duka inda musulmi suke yaƙin wa'innan Yahudawa masu muguwan aniya. Allah ya ƙara ba Iran nasara ta kirki a bisa wa'innan amma maƙiyan addinin. Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin duniya gaba ɗaya. Allah ya samu dace.